Yadda za a yi ka zama YouTuber, ka fara samun kuɗi da YouTube. So wannan topics ne mai matuƙar muhimmanci, domin a yanzu a zamanin da muke ciki, ko ka ki ko ka so, kana buƙatar ka iya digital skills wanda zai taimaka ma ka iya dinga samun kuɗi da wannan digital skill ɗin naka. So don haka na zo muku da wasu shawarwari aƙalla guda 10 wanda za su taimaka ma ka fara iya samun kuɗi da YouTube, ko kuma idan kana da interest ka iya YouTube, ka fara business ɗin YouTube, hanyoyin da ya dace ka bi duk zan faɗa muku a wannan bidiyon. So kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta ku like, ku share, ku subscribe da channel ɗina. Sannan na tallata muku crypto class ɗina, wanda a cikin crypto class ɗin nan zaka koyi crypto trading ko da baka taɓa sanin me crypto currency ko trading ɗinsa ba, tun daga kan beginners har zuwa advanced, har yadda zaka iya analysis ɗin kasuwa, ka san komai da komai na crypto, ka iya crypto trading da kanka. So wannan class ɗin yana da matuƙar muhimmanci kai join ɗinsa. Ɗin registration ɗinsa 50K ne kacal, amma still muna discount ɗin 50% wanda za ka iya join a ₦25,000 kacal. Idan kana da interest, za ka iya min magana a gurin comment, ko kuma na ajiye link wanda za ka iya tuntuɓa ta kai min magana domin yin register ka join ɗin class ɗin. So kai tsaye, idan kana so ka zama YouTuber, menene ya kamata ka mallaka ko ka iya? Abubuwan is very simple. Abin da kake so ka zama, idan kana so ka zama YouTuber, ka mallaki wayar hannu. Wayar hannu dai wannan, idan kana da ita, so is okay. Idan ka mallaki wayar hannu, shikenan zaka iya zama YouTuber ta hanyar mallakar wayar hannu. Muhimmancin mallakar wayar hannu idan kana so ka zama YouTuber, amfaninsa shine duk abin da zaka koyar ko kake so ka koyar a YouTube, zaka yi amfani da waya ka nuna. Misali, idan bidiyo kawai kake so ka yi, ka faɗi wata nasiha ko ka koyar da wani ilimi, kawai za ka yi amfani da wayarka ne kai recording ɗin, misali kai holding ɗinta idan ma a portrait ne, ko kuma YouTube ana so a format, za ka riƙe bidiyon ka, za ka ɗan samu wani abun ka ɗora, sai kai maganar da za ka yi, shikenan. Sai me? Sai ɗan editing da za ka yi. Editing kuma ina ma abin nan shawarar za ka iya amfani da CapCut, InShot, ko kuma duk video editor da kake da interest kake so ka yi, za ka iya ɗan editing ɗinsa, ka ɗan rubuta in suna ne ko ɗan wani bayani ne, shikenan fa sai ka yi uploading, shikenan ka fara uploading. Kai, idan kana so ka fara YouTube, in ka so ma za ka iya yi da kyamarar wannan computers ko ma da menene dai. Kuma sannan idan farko ne, za ka iya amfani da wayar taka ba tare da sai ka sa mic irin wannan ba, kawai kai magana da wannan, shikenan ka ɗora. A haka a haka, idan sun fara biyan ka, za ka iya yin upgrading ɗin kayan aikinka. So shawarwarin da ya kamata ka sani, farko dai, idan kana so ka zama YouTuber, jajircewa ake buƙata da consistency. Sannan duk niche, duk ɓangaren da ka zaɓa za ka dinga ɗorawa, ka tabbatar kai kanka kana da interest akan abu, ma'ana kana son wannan ɓangaren. Sannan kafin ka fara YouTube ko ka fara ɗora bidiyoyi ko wani posting a social media, ya kamata ka samu wani business da za ka haɗa wanda yake da alaƙa da wannan bidiyoyin da za ka dinga ɗorawa. Misali, za ka iya cewa zan dinga bidiyo akan wayoyi. So za ka iya daman watakila already kana sai da wayoyi, sai ka dinga yin bidiyon ka kana ba da shawarwari akan yadda za a kula da waya, kana tallan wayarka, kana siyarwa, kana samun kuɗi. So kuma YouTube su ma idan ka kai, me yanzu suke buƙata? Watching hour ne wanda yake 4,000 ko 3,000 da kuma subscribers 500 ko 1,000. Shikenan Facebook in YouTube kai za su karɓe ka, su baka dama ka cike, ka sa ka saita account ɗinka, wanda duk ƙarshen wata in dai kuɗinka sun kai $100 zuwa $100,000 ma ko dala miliyan ne suka kai, YouTube za su turo ma kuɗinka direct ta account ɗinka, ko kuma ka zaɓi wanda za a turo ma kuɗinka har gida ta ambulance. So wannan shine yadda za ka samu kuɗinka. Za ka iya samun kuɗi kaga ta YouTube ta hanyar kai ma ka tallata abinka a cikin bidiyon ka, kuma YouTube shi ma ya biya ka. Misali, kamar ni yanzu zan iya ce muku already ina da online class wanda yake na crypto trading ne, wanda mun gwada wannan online ɗin na ɗalibai da yawa sun koya, sun yi shi, sun nuna sun fahimci ilimin da muka koya, kuma sun iya crypto trading, suna yi ma yanzu suna samun kuɗi da shi. Da haka duk wanda yake da interest yake so ya join, zai iya biyan just 50K ne asalin kuɗin, zai biya ₦25,000 kawai, shikenan ya join class ɗin nan. Ko da bai taɓa sanin me crypto ba, sai san shi, zai iya shi, kuma har ma ya iya fara business da shi ba tare da wani challenging ba. So misali wannan kaga misali ne, zaka iya haɗa bidiyon ka na YouTube da tallan wani business da kake yi. So wannan shi ne. Sannan idan kana so ka zama YouTuber, kawai ka dinga ƙoƙari kana ɗora bidiyo aƙalla kullum, ko da sau ɗaya ne ko kuma duk bayan kwana 2. Mafi dai ƙaranci a ce duk sati ka ɗora bidiyo ɗaya. So wannan shi ne. Sai kuma abu na gaba, idan ka zo YouTube, ka sani kamar yadda mutum zai zo ya dinga tallata abu a ga gurinsa yayi kyau, yayi ƙyale-ƙyale, mutum ya zo ya gani abu ya guri ya masa, sannan ya zo ya saya. To shi ma YouTube idan ka zo kana buƙatar ka ƙirƙiri thumbnail mai kyau. Thumbnail ɗin nan idan ka zo ƙirƙirarsa, za ka iya amfani da Canva website ko application ɗinsu, ka iya ƙirƙirar thumbnail mai kyau, wanda a gurin akwai pre-created YouTube thumbnail wanda kawai zaka shiga kai design ɗinsa, ka canza musu tsari su zama mallakinka. To duk zaka iya amfani da wannan. A taƙaice dai bari in muku conclusion, ma'ana in muku a dunƙule. Idan kana so ka zama YouTuber, abin da kake buƙata na farko waya, kuma kowa yana da waya. Wayar hannunka ta ishe ka kai bidiyo, sannan ka samu video editor kowace iri ce. In ma baka iya editing ba, kana hawa intanet, ko ni a nan channel ɗin akwai bidiyon da na yi na koyar da editing, za ka iya kalla ka koyi wannan editing ɗin. Sannan me, idan ka koyi editing shikenan, in kai bidiyon ka kai editing sai ka ɗora a YouTube. Sai me, ana buƙatar ka dinga ɗora bidiyo kullum aƙalla sau ɗaya ko kuma duk bayan kwana 2, mafi ƙanƙanta dai duk sati ka ɗora bidiyo sau ɗaya a YouTube ɗinka, YouTube channel ɗinka kenan. Saboda me? Idan kana ɗorawa kullum zai fi taimaka ma nan da nan kai reaching goal ɗinka, YouTube kai saurin haɗa mintunan nan, kuma YouTube ya fi recognizing ɗinka, ka fi saurin haɗa wannan mintunan, kuma ka fi saurin samun kuɗi. Kuma ko da YouTube ya fi karɓe ka, yawan ɗora bidiyon ka zai taimaka ma wajen ka fi samun kuɗi. Zai iya zame ma business na rayuwarka wanda ba sai ka ci gaba da yin wata sana'a ba. Sai me, abu na uku kuma, bayan ka mallaki waya, ka iya ka yi bidiyo, ka yi editing, ka zo kana ɗora bidiyo consistency. Sai kuma abu na huɗu shine zaka iya amfani da YouTube ɗin ka dinga haɗawa da wani business da kake, wanda shi ma zai taimaka ma wajen ka daɗa samun kuɗi. Kuma best of all, abin da ya fi muhimmanci ma na ƙarshe, idan ka zama babba, ka ɗaukaka sosai, za ka iya samun offering na sponsorship, ma'ana wasu kamfaninnikan su tambaye, su tuntuɓe ka, kai musu bidiyo, ka ɗan tallata musu wasu abubuwan nasu, wanda ta nan za ka iya dinga samun kuɗi, su ma za su biya ka kuɗi. So hanyoyin suna da yawa. Wannan shine kusan 'yan shawarwarin da ya kamata ka sani na yadda za ka fara dinga samun kuɗi da YouTube. So wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.